أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyar ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa da komai, wanda ya dasa ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo wannan safiya ta Alhamis, 4 ga watan Zulhajji, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Dan Bisa, Allah ya ji kansa da rahama, ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. In ci gaba da darasi cikin wannan littafi, Nida'u ila Murabbina wa Murabbiyat, ma'ana kira zuwa ga masu tarbiyya maza da mata, na babban malami Muhammad Jamil Zainun, alherin Allah ya kai masa, inda muke karantawa irin wannan lokacin. Cikin yardan Allah gashi ya ba mu dama, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, dokin karatun mu yana ta sukuwa cikin min wajibatil muallim, abin da ya zama wajibi ga mai tarbiyya, malami ko uba, ko duk wani wanda wani yake ƙarƙashinsa. Mun ji na farko sallama. Sanda ka shigo cikin gida ko makaranta ko class, ka fara da sallama matsayinka na mai tarbiyya. Sannan kuma na biyu, a koyar da wayanda ake tarbiyyanta neman taimakon Allah. Na uku, a tsoratar da su daga shirka. Na huɗu, a koyar da su sallah. Sannan na biyar, a koyar da su tawakkali. Na shida, ya zamo an sanya musu ruhi na sadaukantaka, sadaukar da kai. Na bakwai, ya zamo cewa an nuna musu samun girma da daraja yana ƙarƙashin addini. Duk wanda kaga Allah ya ɗaga shi, hatta Larabawa addini ne ya ɗaga su, amma kafin addinin su ba kowa ba ne. To sannan na takwas shine ya zamo cewa, na takwas ɗin za mu shiga ko? Na'am. To za mu ɗora. Mala ya ce alal muallim an yi hazira ɗullabu min al-mubadi al-hadima kashiyu'iyya al-mulhida. Ya ce abu na takwas wanda ya zama wajibi ga mai tarbiyya malami, ya tsoratar da ɗalibansa daga aƙidu masu ruguje aƙidar musulunci. Ya ce ka shu'iyya almulhida, kamar aƙidan gurguzu, ilimin gane, ko jari hujja, inda in kana da kuɗinka to ka yi abin da ka ga dama. Kuma za a ga da sai masu kuɗi ko waɗanda suke da hannu da shuni, yanzu har talaka ma yana da wannan.
Aka ji ma yana faɗi da kanshi, ko ba haka ba? Sai ka ji an ce kuturu da kuɗin shi, ko ba haka ba? Wani ma karin maganan mahaukaciya ce, kare da kuɗin shi ya sha taba, ko ba haka ba? To akwai ma wani na 'yan zamani yanzu, ku kun san shi, ko ba haka ba? Dan mutum da yana da kuɗi, to ya aikata abin da yake so. Za ma ka ji an faɗa dai kana da kuɗi, alhali wallahi sai an tambaye ka. Kafan bawa baya gushewa ya je zuwa ga Allah sai an mishi tambayoyi guda huɗu. Ciki dukiya, ya aka yi ka same ta, ya aka yi kashe ta. Tambaya biyu take ga samun kuɗi. Kila mun gane, ta ina ka sama, ta ina ka kashe. Yanzu wani da ya sama, to shikenan, wannan kuɗin ya bashi lasisi na raina mutane. Wani kuɗin ya bashi lasisin lalata 'ya'yan mutane. Wani kuɗin ya bashi lasisin luwaɗi. Wani ya bashi lasisin danniya. Duk gayi nan. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka aƙida ce, in ya zama cewa duk sanda wani dama ya same ka saba ma Allah za ka yi, to ba lalatacciyar aƙida ne. Walau basadallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Shi sa kaunan Allah ma sai bai ba kowa kuɗi ba. Kanka ganka a talauce, Allah ya sani, ya cinno maka ne, dan in ya baka ba za a yi sallar subahi da kai, za a yi azhur da kai ba, la'asar, magariba, isha. Ya jefa maka talauci, ka ce Allah ba ni kuɗi, ya ce tukuna dai, bari ka zo lahira, an ka shiga aljanna shi kenan naka kuɗin kenan. Duniya sai dai kaga ana ta kirgawa. Kila mun fahimci wannan da kyau. Mun kana kallon fa talakan Najeriya fa, gumma da aka hana shi kuɗi fa, ko ba haka ba ne ba? Guntun gaske ne na gasken gaske. Allah malam, eh, kai iya shege malam. Duk wata tsiya ta ko na duniya talakan Najeriya yana iya yi shi. Allah yana iya yi. To yanayi yadda ƙasar take da mutanen ƙasar, wala Allah a ilimin Allah gaibiya ya sa ya ɗora ta wannan suke. Amma dai talauci da rashi ba daɗi, ko ba haka ba? Za Allah yana addu'a, wa na'udhu bika min al-kufri wal faqr. Allah ka raba mu da talauci. Kun gane wannan? Yace wal masuniya al-yahudiyya, haka ma dole a tsoratar da waɗanda ake tarbiyyanta akan Yahudawa, bi ma'ana iyayen Yahudawa irin su Isra'ila ɗin nan, wanda suna can gefe suna cinno fitina. Ila mun fahimci wannan da kyau, kad dai a zauna lafiya. Wanda kuma wannan ai a sarari mutanen yau za su gane haka. Tunda duk inda ka ga ƙasan da ka ga Amerika ta sa ta a gaba, to iyayen gidanta na a ƙasa. Ko dai a hamɓarar da gwamnatin ne a wawashe dukiya, wanda wannan shi ya fi yawa, ko kuma a sanya ku cikin ƙangin bauta. Su kawai abin da suke so shine wai komi za ku yi sai sun yadda. To kaga wannan ai bauta ce, ko ba haka ba? Domin kai abin da ka sani ba abin da za ka yi sai Allah ya yarda. Allah ke da wannan ikon. Jama'a an gane wannan? Wal ishtirakiyya al marikisiyya, ya ce haka ma a tsoratar da yara fawdiyya, cin gashin kai. Yace wal ilmaniyya al haliya min ad-din, sannan kuma da a tsoratar da su akan Wasu tafiyoyi wanda ake, wasu ƙungiyoyi ko wasu tafiya wanda ake gina su akan ba ruwansu da addini. Eh, ba ruwansu da addini kawai, su kawai suna rayuwa ne duk abinda zai hada su da addini a ana nan ana kafa su. Ƙungiyoyin mata ne wasu ƙungiyoyin matasa, ba ruwansu da addini kawai. Alhali ya min addini. To shi kuma da zaran ka tsinci kanka a ba ruwanka da addini, kamar ba ruwanka da Allah ne. Eh, ba ruwanka da Allah. To kai in ba dan addinin ba, yaushe zaka kallo? Ai mun karanta maganar Sayyidina Umar, inna kunna azilla fa azzana Allah bi hadha din. Da mu kaskantattu ne, Allah ya daga mu da addini. Duk sanda ka je neman wani girma ba ta addini ba, ba addinin ka riƙe ba, kaskanci ne ko an samu girma. Ɗan mintoci nan sai ga kaskanci ya same ka. Yanzu dai ba a wuce shekara 4 ba masu kyau, shekara 4 masu kyau a wannan jihar na Kaduna, gwamnan da ke jagorancin jihar zaka ce ba kaman shi, shine na ɗaya. In ka ɗaga yatsa sai ya karya ta, ba yi da tsoro. Haka ne ko ba haka ne? Akwai abubuwa da yawa wanda ya take su a wannan jiha kuma sun taku, wasu har yau ba su dawo ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma yau gashi a ɗan mintoci kana ganin gashi a jami'an tsaro na da musgu da shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Jiya gashi a sama, yau gashi a ƙasa. Duk abin da ka kama ba shi ba, za ka iya karo da wannan. Abinci an je a kai mishi, matan shi ta je ta kai mai abincin, ce ba za ta shiga ba. Likitoci su gan shi, an ce ba za su gan shi. Duka ba ƙasa da shekara 4 wannan abin ya kasance. To kaga duk wani mai hankali ya kamata ya hankalci. Amma addini in ka riƙe shi, to sai Allah ya ɗaga ka. Kullum sai dai gaba. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kakwai rauni, kakwai bakin ciki, ku ne madaukaka in kun kasance mu'mini. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kulli walau kariha al mushrikun. Shine wanda ya aiko manzon Allah da shari'a da addini na gaskiya domin ya ɗaga shi, ya mamaye shi, ya mamaye da duk, ya mamaye shi akan duk wani addini wanda ba shi. San mai so kin mai ƙi. Da addini ake samu wannan. Ya kuma shi ka shara ka kalli yadda sahabbai suka fara raina kama ka gagayya. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma sai da suka mamaye duniya, duk abin da za ka kama, da zaran ka ga wata tafiya ana nuna maka wannan fa tafiya na wayayyu ne. Eh, tafiya ce wannan ta wayo, ba magana kar an yi selective ne aka ɗaɗɗauko. Duk da yasa ga ba mu ɗauko wani ba, shi komi sai ya kawo Allah, kawo aƙida, komi ya kawo addini. To na rantse maka da Allah, an raina kama da aka zaɓo ka. Wallahi wannan tafiyar rashin wayewa ya fara a wannan, saboda sakan minti Allah bai baka ba addini. Addini bin ka yake har kabari zai bi ka har lahira.
Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kuma baka isa ka zare kanka ba. In ka zare to cikin sabo kake. Jama'a, an gane wannan? Wal qaumiyya allati tabdul ghayr al muslim al arabi ala al muslim al ajami. Yace haka ma a tsoratar da wayanda ake tarbiyantar su, kira zuwa ga qaumiyya, mutane na, mutane na kawai, ‘'ya'yana, ‘'ya'yana kawai, ƙungiyata kawai. Allati tabdul ghayr muslimi al-arabi ala al-muslimi al-ajami, wanda take fifitar da wani musulmi akan Laraba, akan Balarabe, ko ta fifitar da ba ajami akan musulmi, ma'ana kira zuwa ga kabilanci. Wannan ya fi ga Larabawa. Gashi musulmi ne amma ba ajami, sai ta ɗauko Balarabe kahuri. Ilimin gani, gashi ba ajame ne kahuri, ba ajame ne musulmi, ko kuma bature ne musulmi, shi kuma baƙin fata, sai je ɗauko Balarabe kahuri. Kaga kira ne zuwa ga ƙaumiya. Ya qaumi, ya qaumuna, ya qaumuna, kawai mutane na. Alhali ba haka abin yake ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Karka yadda ko ƴaƴa ne a cikin gida ka nuna wariya, baka sha'awar ƴaƴan kowa sai ƴaƴanka, lokaci ƴaƴanka za su rinka baya. In kana da wayo, ka yi ƙoƙarin ɗagawa ƴaƴan mutane, kai ma Allah zai sa hannu a nan. Haka rayuwar mutanen da suke, ‘ya'yansu mama maza da mata ba. Da yawan kuna akwai wanda sun taso ba a ɗakin iyayensu da suka haife su. Sai ga kishiyan mamanka ta riƙe ka, ko ba haka ba? Wan babanka ya riƙe ka. Shi ma ya yi haka ne domin ya sa mana shi taki. Amma yanzu ne abu ya lalace, kowa kawai kan shi. Daga kai sai 'ya'yanka, ya samu wani guda ɗaya ya dinga sa ka zufa, ya bakka da shi yayi, inda ka ce naka ne, da ka tafi ma a maganan Bahaushe, ɗa na kowa ne, mugu sewa sai mai shi. Yanzu akwai mugayen mutane, kaga mugu ne kawai shi, daga shi sai shi, daga shi sai 'ya'yan shi, bai san ɗan uwan shi, bai san 'ya'yan ƴan uwan shi, bai san 'ya'yan maƙwabtan shi. Na rantse da Allah ka takura kanka. Wallahi jama'a, ku zara wannan. Wani ɗan wallahi ba ɗanka za ka ci gajiya ba, ɗan wani ne, ɗan wani ne. Duka 'yan shekaru ne ba su wuce 30 ba, 40, wannan bala'in ya shigo mana gidaje, shigo mana gidaje. Shi dai ɗan shi ya danna kowa. To in ya danna kowa sai me? Kai babanka ya danna kowa ne ya same ka? Kai ka danna kowa ne ka tsinci kanka haka? Shirme ne. Maza da mata duk ya shige su. Wani mutum na gaya muku ya zo gidana, matan shi wai ta mutu fa, tana da 'ya'ya takwas, yana da mata biyu, ita kuma ɗayan rayayyen wanda ta yi saura tana da 'ya'ya biyar. Shi kenan kawai iyayenta suka ce, to fa ke wahala ya ganki, an ban miki wahala, za ko ki iya? Suka bushe kunninta. Shi kenan kawai ta ce ba ta takarda. Kuma iyayenta suka goya mata baya, ba za ta riƙe wayannan 'ya'yan ba.
Yanzu wannan mutuwan wannan ma bai zama mata wa'azi ba, za ta riƙe su ba, ta kuma watsar da su duka. Kuma mugunta fitsarin fako, ita take da ƙananan yaya. Kaga wasu yayan za su yi saurin lalacewa nata. Har gida ya zo yana gaya mun, jikin shi yana rawa, hankalin shi tashe. Na ce ka kwantar da hankalinka, wallahi Allah gatan mara gata. Na ce ka ji yanda 'ya'yanka za su ɗaga da wuri su yi arziki, Allah ba zai jarrabe su sau biyu ba. Samu jarabawa yanzu su taso duk ba iyaye ba uwa, kuma su girma, ka jira ka gani, su kuma za a ga yadda za su zama, za a ga yadda za ta zama. An yi ba iyaka. Wani mutum yake gaya mu wannan sautin yana kaiwa gidan shi, wallahi sautin nan na kaiwa gidan shi. Ya ce a irin wannan lokaci wani mutum ya zo ya sai raguna guda biyu a wurin shi. Ya ce a ɗauki raguna a kai ma maman shi, ta zaɓi wanda take so, ta dawo da wanda ba ta so. Yaron da ya kai ya daɗe bai dawo ba, sai ga shi ya dawo, ya ce ta zaɓa amma tana ta kuka, kuka take. Ya ce to amma shi bai san me yasa ta kuka ba, ko ragon bai mata ba ne kawai. Ya ce shi kuma sai kira shi ɗan nata, ya ce da Allah dai ya zo. Yana zuwa ya ce to ga abin da hajiya, yaro ya ce hajiya tana ta kuka, ko ragon ya yi mata kaɗan ne ko bai mata ba ne, ka je ka je mai. Sai ce wani da ka shina baka kira ni ka gaya mun ba. Shi ma sai fashe da kuka, ya shiga kuka. Ya ce to me ya faru? Ya ce to zai gaya mashi. Ya ce ba mahaifiyar shi ba ne, ce a hannunta ya taso, mahaifiyar shi ta rasu, ta riƙe shi a farko tsakani da Allah yana ɗan ƙarami. Ya ce yana kiyaye abubuwa. Kawai wata mata ta shigo ta same ta, ta ce to je kiki yi gado, ki riƙe shi ya taso ya wulaƙanta ki, ko ya taso ki ɓata lokaci a kan shi, shi ya ɗaga lokacin da za ki kula da 'ya'yanki ya narke a kan shi. Yaushe ake wannan yayin? Ta bushe mata kunni. Ya ce wallahi yana jinta, yana jin mata. Ya ce kawai to kitso take ita mata da yake hannunta. Wata mata ta zo ta yi mata kitso ta juya, shi kuma ya fito kawai da ta sumbuce shi sai rijiya. Yana ɗan ƙarami ta sumbuce shi sai rijiya, tana ƙoƙarin tura shi rijiya, shi kuma yana me, yana dagewa. Sai ga ita wannan matan da ta gama mata kitso, ita kuma ta yi mantuwa ta dawo, ta ga ana kokawa, ta zo ta riƙe. Ce me ya faru? Ta ce ban nan kashe ɗan banza. Tana ja ana ja, da ƙyar aka bincike shi. Ta samu sa'an jefa shi a rijiya. Ya taso, Allah ya mai arziki.
Ya ce da ya kai mata kujeran Maka haka ta fashe da kuka. Duk abin da ya aika mata da shi sai ta fashe da kuka, shi yasa bai iya zuwa ya kai mata da kanshi. Shi yasa ya ce wani da ka shina baka kira ni ka gaya mu. Ita kuma gashi duk yaran nata jiya yau. Fitina ce fa wannan, wallahi fitina ce. Kai ko a masallaci ne jawo dan wani tukuna, wallahi ka bari za a jawo naka. A makaranta ja dan wani, wallahi za a ja naka. Nan ka ce kai atibab, duk abin da ya kashe gidajen mu kenan. In zai gina gida daga shi sai yayin shi. Dan wan shi bai da wurin kwana, yana kwana a kasuwa. Mene amfanin arzikinka? Babu. Ɗan katanga ɗan ƙarami bulo ɗaya ya toshe a yara da nashi. Shi na wancan ruwa ya ta zuba. To me amfani wani arzikin? Gaya mun amfani shi. Man kana fi hajata yi kana lahu fi hajati. Duk wanda ya damu da bukatuwan dan uwansa sai Allah ya shigo nashi. Ku bi da kyau ku gani abin da ya ruguza gidajenmu kenan, ya ruguza zumuncin mu, duk wannan. Ɗan uwa yana tafiya faran fara idan ka bashi akan shi. Ya kamata ya ce yaya da ɗan matsala ne, eh gashi kawai wuce abunka. Yana jin yanzu ɗan uwan shi ne zai ji ɗumin ciki na mata. Haka ne kuma gane ba, ɗumin ciki in ji mata. Jama'a wannan gaban a kiyaye shi. Shi yasa ka ji malam ya kawo kira zuwa ga qaumiyya allati tabdul ghayr al-muslim al-arabi al-muslim al-ajami. Liqaulin ya ce liqaulin Allah ta'ala, dalili akan waɗannan bayanai da malam ya koro faɗin Allah madaukakin sarki. Wa man yabtaji ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu. Duk wanda ya kagi wani addini aka san musulunci, Allah ba zai amsa mishi har abada, Allah ba zai amsa ba. Inda ka zo gaban Allah ba musulmi kake ba, aikin banza kai. Wa huwa bil akhirati min al khasirin, shi a lahira yana cikin hasara. An ce ne mu hasararre shine wanda ya ije addini gefe ya ɗau wani addini daban. Shi kuma ana magana addinin musulunci shine wanda ya biyo ta hanyar manzon Allah. Indai ba ta hanyar manzon Allah ba ne, to gaji zaka yi. Kun gane wannan? Yace wa yahzuruhum min dikatiru dikat menene wa yahzuruhum, ya ce tsoratar da su. Yace min dikatoriya wa demokradiyya allati takun bi ghairi shar'i Allah. Yace ya zama wajibi a tsoratar da su daga karfa karfa. Ilimin gane yaya karfa karfa, kamar irin mulkin sojoji, kaga shi kuma karfa karfa ne. Wa dimokuraɗiyya da kuma mulki shi kuma irin na dimokuraɗiyya, shi kuma kai abin da kaga dama. Ka san duka fitina ne. Mulkin soja karfa karfa, dimokuraɗiyya kuma cin gashin kai. Wanne ne yafi wani? Ku ba ansa. Da a sake ka kamar zama kamar tinkiya, kai abin da ka ga dama. Ta dimokuraɗiyya yancin da ta baka, abin da ta baku ke. Su kuma sojoji ƙarfa-ƙarfa, in aka sha ta layi ko kai waye ka ɗaga sai a karya. To wanne ne dama-dama? Na'am, gara na soja fiye da wancan. Shugaban malamai, da mulkin soja da demokuraɗiyya wanne ya fi?
Ba zan sa wai navy. To za ku gane Najeriya tana cikin jarabawa. Wallahi Najeriya na cikin jarabawa. Tunda in ka ɗauko wa'incan ƙarfa-ƙarfa, a ƙa'idan mulki ba a sha'awan wannan tukuna. Eh, ka biyu da kanka a ɗora ka a sikeli na shari'a. Yanzu duk nan ga mu a masallaci, din Allah waye aka koro shi? Waye aka sa mai bulala ya zo sallar subahi? Din Allah kowa ba ya zo cikin nishaɗi ba? Gashi an gama sallah mun zauna muna karatu. Din Allah wane ne aka tsaya aka ce duk wanda ya fito sai an halbe shi? To ka gani ba guma ya shiru. Allah malam, to kaga yanzu nan duk ba wanda aka sa mai ƙarfi, amma kowa ba yana zaune cikin nishaɗi ba. To haka inda a ce tsarin mulki shari'a ne, kowa zai yi cikin jin daɗi. Da an sa maka duk abin da aka sa maka ƙarfi, komin daɗin shi sai ka ji bai da daɗi, sai ka ji bai da daɗi kawai ka kai. Duk da kake jin mutane na cewa ai gumma ma sojojin su zo a yi juyin mulki su karɓi ƙasa, ai an wuto mulkin sojan haba. Akwai sojojin da an ji daɗinsu, akwai sojojin da an koka, balma yanayin da ƙasan ke ciki wallahi su ne sila ni jefa ƙasan. Ba mu jan suna ne mu yanzu, ba mu jan suna da haramun ne, haramun ne, dama mu ba ma jan suna. Amma dai mu mun san sojojin da wallahi su ne sila. Ƙwaya ɗaya yana nan a raye, shi ne sila na jefa ƙasar nan cikin fitina. Jama'a, an gano wannan da kyau? Na gan shi wai har yana kuka, wai yana kuka, don Allah shugabanni su dawo da Najeriya cikin hayyacinta. Na cewa garin kwaki ake ci da daddare. Akwai gidajen da sun rasa yunwa, haka aka rayu, sai da wasu ƙasashe suka shiga kawo mana tallafi. Wallahi tallahi habbu haddabino an kawo shi gidanmu da daddare, aka zuba mana, muka ɗan ci uku uku muka yi bacci, saboda yadda rayuwar take a lokaci, kuma baka yi saka yi magana ba. To ita kuma demokuraɗiyya tinkiyanci ne, ya baka kawai ka zama ƙware-ƙwaren tinkiya, dabba dabba kawai. Eh mana, ku faɗi abin da kuke so, su kuma su yi muku abin da suke so. Ya dai ishe ka ishara kana gani, da a irin ma wannan gaban ma sukan yi tuban mazuru gab da zaɓe, ko ba haka ba? To in dan Allah ka ga wani alaman tuba? Kai ka ga alama? Ba wani batun waya tsaya a lallashe ka. Shi yasa in dai ɗan Najeriya ne, in yana da hankali, to ya koma zuwa ga Allah kawai. Shi kuma an jarrabe shi. In dai talakan Najeriya ne, shi kuma baka taɓa ganin shi a wani wuri ba sai a wurin adawa. Shi zai ce sai wani, sai ya kai shi. Tenuwa na gaba kuma yi mai bara'a. In dai talakan Najeriya ne, shi a adawa kake gani shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi a adawa kake gani shi. Kuma duk wani shugaba shi zai kai shi da kanshi. Mu muka kai Obasanjo, ko muka zo muna ƙin shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Goodluck mu muka kai shi, muka zo muna ƙin shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Buhari mu muka kai shi, muka zo muna me? Muna ƙin shi. Tinubu mu muka kai shi, muka zo muna ƙin shi. To yanzu wanda ma za ka kai, za a kai ɗin, mu ne kuma za mu ƙi shi.
Duk me ya sababa da haka shine wancan kawai cin gashin kai da aka bar kowa ba saiti. Duk limamai su gama saita ku, ana fita shi ke. Shi sa ke ganin kowa ma yanzu kawai koma bakin shi shiru. Inda dai su 'yan ƙasan, in ya'lamu Allahu ma fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. In zuciyarka da alheri, to shine sai Allah ya baku alheri sama da wanda ke zuciya. Amma har yanzu ina gaya maka, a haka ake. Talakawan suna nan a wuri guda ba motsawa. Su kuma masu mulki kullum ba ta ku suke yi ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Kana zuwa asibitin anguwanku za a gane ba ta ku suke yi. Dare na yi ka kalli wutan NEPA za a gane ba ta ku suke yi. Rana na yi ka ji kishi za a gane ba ta ku suke yi. Haka da ko haka ne? Wallahi ba ta ku ake yi. Allah ya tsare mu jama'a. Shi yasa ka ji malam ya faɗa. Ya ce Allah ci takun bi gairi shari'illahi, su ne wanda suke ainihin hukunci ba da shari'ar Allah. Na tara. Tahzir, ya ce tahzir ɗalaba min huquqil walidain, a tsoratar da ɗalibai daga bijire ma iyaye. Dole mai tarbiyya, malami a makaranta ya nuna ma ɗalibai girman iyayensu, ya nuna musu darajar iyayensu. Kun gane wannan da kyau ko? Ta mu'amala da su. Ya zo a makare, ce ya ce wallahi baban shi ne ya aike shi, maman shi ne ta aike shi. Shi to ka zo a makare, to me yasa ka je ka daɗe? Sun aike ka da wuri, kai ne ka je ka tsaya. In ma za ka hukunta shi sai ka kuɓutar da iyaye. Ce kai ka je ka tsaya, ko kuma suka aike ka, eh, goban sun aike ka, ka je da wuri, ka dawo da wuri. In ka makara ba zan ƙyale ka. Ku kaga anan ka ɗaga shi, ka ɗaga iyayen shi. Amma yana zuwa ya ce iyayen shi goban sun aike ka, ka yo makaranta kawai, ba ruwa na, kaka sake gaya min iyayenka. To ka ba shi lasisi na yeme ya watsar da su. Yana faruwa. In ma za ka gyara, ka ce gobe ka ce ma iyayenka ina neman su. In ƙarya ne yaron ya maka, da Allah zai kira su? Ba zai kira su. Kaga daga nan ka samu hali. Dole ka nuna, sannan kuma ka kalli mustawansu. In ƙanana ne, ka ce da safe ku je ku gaida babanku, ku gaida iyayenku, ku yi musu wanki, ku yi musu kaza, ku yi musu kaza. Idan matasa ne, ce su ku je musu gona. Kila mun gane. Idan manya ne, iyayen sun mutu, ku ce su rinka yin musu addu'a. Kowa akwai inda zaka dora shi. Dole ya zama an samu wannan. Yace domin wa wujubu da'atihima, da wajibcin yin musu da'a fi ghairi ma'siyatillahi, a wurin da ba saban Allah. Yace li qaulillahi ta'ala, dalili faɗin Allah madaukakin sarki, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, Ubangijinka yayi umarni kar a bauta mu kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, iyaye su kuma a kyautata musu. Eh, iyaye a kyautata musu. Iyaye kala uku ne. Akwai iyayen da su musulmai ne, akwai iyayen da su kafirai ne, suna faɗa da musulunci, akwai iyayen da su kafirai ne amma ba su faɗa da musulunci. Duka ƙur'ani sai da ya kawo su.
Kafirai wanda suke faɗa da musulunci, wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Ce mun yi wasiya ga mutum ya kyautata ma, mun yi wasiya ga mutum ga iyayensa. Kaga wasainal insani ko biwalidayhi, ba kawo husna ba, ba kawo ihsani. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Mun yi wasiya ga mutum ya bi iyayen shi. Me yasa aka baka haka? Shine ka bi su idan sun zo da abin da yake shari'a, suka nuna za su tankwara ka, ka bi su. Kafirai ne masu faɗa da musulunci. Yasa ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai ce wa in jahadaka ala an tushrik bi ma laysa laka bihi ilm. In suka nemi su yi jayayya da kai, su yaƙe ka, ala, shi sa kalmar ala ta zo, ma'ana fauqiya, su nuna maka ƙarfi. Yalla ce bala to bihi ma, kar ku bi su. Wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Duniya kawai malince su da abu mai kyau ka wuce wuri. Sai waɗanda su kuma kafirai ne amma ba me, ba sa faɗa. Shine wasainal insani biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrik ma laysa laka bihi ilm. Nan sai aka ce to tunda ba sa faɗa, wasainal insani biwalidayhi husna, mun yi wasiya ga mutum ya kyauta ma iyayensa. Wa in jahadaka litushrik, in sun nema, kaga ba sa ma ƙarfi ba, can ala nan litushrik ma laysa laka bihi ilm. Nan su kafirai ne amma ba sa maka ƙarfi. Sai iyayen da suke su kuma musulmai ne, su ba sa maka ƙarfi ba, ka bi Allah ka bi su. Sai ce wasainal insani bi walidayhi mai ihsana, sai aka ƙara da ihsana, ziyadatul harf ziyadatul ma'ana. Can husna ko ba haka ba? Kaga can an cire husna, nan kuma aka sa mai husna, can kuma aka ƙara ihsana. Wani aiki sai Allah mala. Kila mun gano wannan da kyau. To duk dai kallon da ka tsinci kanka, to ga yadda ake so kai mu'amala da su. Shi sa ne ce qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. In ma yablughanna indaka al-kibara kibara ahaduhuma, ce me yiwuwa ɗayansu, ma'ana ka girma tare da ɗayansu. Shi yasa ya kawo da indiya hasa, kamar yana so ya gaya maka aro ne, ma'ana wucin gadi ne. Duk wanda ya gan shi da iyayen shi wucin gadi ne, wallahi wucin gadi ne. Dan an jima yi ka yi ka ɗibi naka. Ha, yau ka san duk matasa, ka san abin da ya rusa mana matasan mu kenan. Wallahi malam, kyaman iyayensu, turjiya ga iyaye. Tun baka yi nisa ba tsiyaya bi ka, tsiyaya bi ka malam. Wani mutum ma haɗu da shi, na ce mishi ya baban shi, saboda baban muna mutunci da shi, na ga na je masallaci sau biyu, na yi program a wurin ban gan shi ba. Ya ce min ina, ai babu baya iya zuwa masallaci, a gida yake sallah. Rauni. Ya na ce to in baka shawara, ya ce na ce to kar ka yadda a yini baka ba shi awa ɗaya ba, kai ba shi awa ɗaya kawai ku zauna ku yi ta fira. Na ce dalili, yanzu iyalan shi ya zan musu kaya, abokanan shi duk sun mutu, inda yake iya zuwa da ƙarfin shi ba mai babu. To zai zauna ne ta tunani, in kana ba shi awa ɗaya za ka ɗebe mai kewa. Ya ce ko na ce ka jaraba ka gani.
Muka haɗu da shi, ya ce mun, "Kai mala, Allah ya saka da ne." Ya ce, "Baka ga yanda abubuwan da ma nake samu a bakin shi ba." To duk yanzu abin da yake faruwa ke, iyaye kawai ‘ya'yansu duk sun gudun musu. Ko wanda yana jinya a asibiti, wallahi ba ‘ya'yan shi suka yi jinyan shi ba, sun gudu. An yi timetable, ranar nasu sai su gudu. ‘Ya'yan wasu ‘ya'ya suka zo suka tsaya da shi har ya mutu. Ya mutu ne fa, an kira su ya mutu. Wallahi malam, ko me kake yi, ka zo ka rungumi arzikinka. Nan arziki yake, nan tsiya yake. In ka runguma ka yi arziki, in ka watsar ka tsiya ci. Annabi Isa ana zuwa da shi a tsumman goyo, isharar da yake wa barran bi walidati, sai ce me? Wa lam yaj'al li jabbara shaqiya. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Shi sa Allah ce imma ya bulganna indaka al-kibari kibara ko kibara ahduhum aw kilahuma, ko dukansu su girma suna tare da kai. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar ka ce musu tir, ka kai musu tsawa. Nan fa magana ne shugaban malamai. Tunda kaji Allah ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, to akwai wani abin da zai fara wa tunda shekaru ya kai musu. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, a lokacin sun gajiya, sun dawo ƙananan yara, har kuma ƙananan yara, saboda shi ƙaramin yaro ana sa ran ƙarfin shi zai same shi, shi kuma wannan rauni ne ya same shi ta yadda ƙarfin ba zai sake dawowa ba. Saboda haka shi akwai damuwa in ya tuna jiya, akwai damuwa in yanzu kuma ya kalli bayi da mai agaza, akwai damuwa in ya tuna jiya zai nema da kanshi, akwai damuwa in sai dai a bashi, akwai damuwa jiya zai samu wanda yake so, yau kuma fa baya samu yanda yake so. To shi yasa Allah ya ce kaka ce musu tir, wala tanharhuma, kaka yi musu tsawa. Eh, kamar yana so ya gaya maka kaka yi musu ƙaramin wulakanci da babban wulakanci. Ƙaramin wulakanci tir, babban wulakanci tsawa. Haka ne ko ba haka ne? Karka yadda. Da wuya, akwai wahala, amma wallahi ka nemi taimakon Allah, saboda za ka yi musu masu ce bai yi ba. Wani haɗe yake da rudu, ce naman kaza yake so, aka je aka samu mai naman kaza, yana taunawa ya ce ba sa gautan ɗaci ba, ya za ka kamo wannan aikin banza kenan, ba gautan ɗaci, a ji a barbaɗa gauta. Ya ce to baba. Jikan yana kusa da shi ya ce gauta kuma? Sai baban ya ce ma yaron, ya raruma ya tafi, ya je ya sake, aka sake naɗe ta, ya da ya ce baba ga yana an sa gautan ɗacin. Yana tauna ya ce aha, yanzu na ji daɗi, yanzu na ci, amma da ka kawo min salaf kuma wallahi ba sa komai ba. To kaga wannan ai kaga rudu ne. To ya za ka yi ka ce za ka yi faɗa da wannan? Har ya taso ka taso. Wallahi tallahi akwai yaron da baban shi ya zo ya kamo kuka, wallahi na kira shi, baban ya mutu. Ya ce mu malam, yana nan da ran shi, ce mu malam, babanmu fa daga gan shi bai da adalci. Kamar yana son ya ce mu babansa me Me kishiyan adalci? Azzalimi. Bayan da za mu yi mu bi shi. Na ce iye, ya ce Allah ya kyauta. Ya ce to zan gaya maka gaskiya. Ya ce shi ma in je in gaya mashi. Ba gane ba, shi ma in je in gaya ma uban. Na rantse muku da Allah baban ya mutu. Wallahi ba da nisa nan ba. Shi ma ɗan da ya haifa ya manta ya kawo min ƙaran ɗan da ya haifa. Wallahi ba da nisa nan ba. Still abin da ya faɗa min, abin da ɗan ya gaya min kenan shi ma. Kuma yana nan shi ma ɗan ya kauce mai. Jiya nake gaya ma mata, na ce ni ban taɓa ganin haƙƙi wanda yake yanzu yanzu nan za ka taka shi ya bi ka ba. In na zo ina karanta liyujziyal ladina asa'u bima amilu wa yujziyal ladina ahsanu bil husna, wallahi ina kawo abu. Kaga ɗa da ya cuci iyayen shi, ya ƙi bin su, tik for tack, yanzu za a yi, yanzu zai bi shi. Mata da ta cuci mijinta ko mijin da ya cuci matan shi, baya nisa. Allah baya barin su suwaina, baya jinkiri. Duk abin da wancan ɗin nake ga muku ya kama su ya lalace. Kuma na san ni kawai sila kenan, baban ya zo ya gaya mu. Duka wannan abin bai wuce ɗan shekara 7, 8 ba. A kula jama'a, maza mun fi kifewa a wurin iyayenmu mata, mata sun fi kifewa a wurin iyayensu mai maza. Mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka, ka rungumo abinka ko mahaukaciya ne. Ai tunda ta haife ka ba ta yi hauka ba, ta yi hankali tunda ta haife ka. Ai ba ka ba ne ba, ai tunda ta haife ka wallahi ta mai hankali ne. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana ta karamci. Wa fiz lahumu janaha dhulli min rahma, ka sassaukar da fukafukai na tausayi gare su. Kaga kama ana so a gaya maka ka tausaya musu da magana, ka tausaya musu da gaba. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, ka ce ya Allah ka ji kansu kamar yadda suka ji kana ina yaro. Sannan kuma ka ji kansu da dukiya, wa ati dhal qurba haqqahu wa ibn as-sabil wa la tubazziru tabzira. To in ka hada waɗannan, in Allah ya yarda, sai ka ga ka samu rayuwa tsaftatacciya. Kuma idan mai tarbiyya ya hada waɗannan abubuwa guda tara, to in Allah ya da abin da ya tarbiyyanta zai zamo wannan shukan zai zamo nagartacce. Allah ya tsare mana imani. Ina ganin dama wannan shine gaba ta ƙarshe ko? In mun zo za mu shiga wasaya Luqman al-Hakim libni. Ga wani hoto nan da malam zai ba mu, wasiyar Luqman al-Hakim wanda ya ma ɗansa. Satin nan kuma ka sani fa, fure huɗu ban da nema ita ce ba, ita na yi. Yawa akwai gaban da ba mu ƙarishe ba, kaga sai mu ƙarishe a nan. Allah ya mana gudunmuwa. Bin da makan da Allah shi ba mu da kuskure, Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Shugaban malamai, yaya, akwai ƙari? Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.